To shi na angon kuma?
Sai Allah, amma na ji kama an ce amaryan ma a gidansu ta kwana.
Kai ka bari dan Allah.
Wallahi ka san angon mu ɗaya.
Chairman, abin nan fa na Al'amin akwai abin duba da yawa a ciki.
To me dawo da ita gida? Ko dai gidan nasu za mu je mu jiyo me yake faruwa?
Yallaɓai, me yasa kake kuka? Na zaci a yanzu ba ka da wani sauran abin da zai saka kuka.
Ai ba zan taɓa iya daina kuka ba, Nura. Rayuwa ta cike take da abubuwa na kuka.
Haba ranka ya daɗe, duk irin wannan arzikin da Allah ya maka.
Nura, akwai abubuwa da yawa da dukiya ba sa iya tarewa. Ina da tarihin da har abada ba zan daina kuka ba. Kuma hawaye ba zai taɓa ƙauracewa idanuna ba.
Da gaske ne rayuwar da muka san ka da ita a baya ba taka ba ce?
Tabbas ba ta bace. Ƙirƙirar ta na yi. Ban kuma ƙirƙire ta domin in cutar da kowa ba, sai da in sama wa rayuwata wani abu da ta rasa. A iya fahimtata, a iya tunanina, idan ba hakan na yi ba, ba zan taɓa samun rayuwata abin da take so ba. Idan har kuma ba ta samu ba, to tabbas rayuwata za ta kasance cikin haɗari. Imma in mutu ko kuma in rayu ina mai saɓon Ubangiji.
Kai abokinsa ne?
Eh, ni abokinsa ne.
Me ka sani game da shi?